أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaga mawaƙan ma ɓatattu ne. To malamai suke a nan ƙarƙashi za ga malaman tafsiri galibin sun yi bayanin cewa ba duka waƙa ake kushewa ba. Waƙar da ta zama ta ƙunshi mummunan abu, abinda ta ƙunso misali kalmomi ne na shirka, ko kalmomi ne na ɓanna, na bid'a, na ɓata addini, ko waƙar da ta ƙunso kalmomi na batsa, to irin wannan waƙar ita ce a zargi, su ne wanda za ka ga algawuna suna bi. Amma akwai waƙa da za ta zama ta isar da saƙo ce, ta hikima ce, ko ta bayanin tauhidi ko addini ko ta wa'azi, wanda za ga an yi ta cikin hikima da kalmomi masu kyau, to wannan babu laifi. Hadisi ya inganta a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari da wasu daga cikin littattafan hadisi. Manzo Allah ya sifata waƙa da magana. Yadda ka san magana in ka yi mai kyau tana da kyau, in ka yi mara kyau ba ta da kyau, to haka waƙa take. Da haka idan mutum ya zo yi waƙar da take mai kyau, wadda ta ƙunshi saƙo mai kyau, to wannan babu laifi kuma addini bai hana ba. Amma in waƙa ta zamana ta ƙunshi abu mummuna mara kyau da ya saɓa wa addini, to wannan addini ya hana ta, kuma su ne ake magana a nan. Sai dai yana da kyau mu gane a nan muna maganar waƙa ne ba kiɗa ba. Dan akwai masu cakuɗawa, ko kwanaki na ji a wani gidan rediyo an cakuɗa abubuwan guda biyu. Shi ɗaya malamin yana magana kan kiɗe-kiɗe, yana babu kyau, ɗayan kuma yana maganar waƙa, ce ba laifi kai waƙe in ka haddace wasu baitoci na ƙauna kai wa matarka. Sai ake cewa malamai sun yi saɓani, to ba su bambance ba. Idan ana a nan waƙar da muke magana, waƙa da mutum zai faɗi kalmomi na waƙa, ba kuma duk waƙa ba ne, ba lazimi ba ne an ce waƙa ya zama da kiɗa. Shi abin da ya shafi kiɗa irin na wannan zamani na fiyano da ake yi ko na kalangu ko na menene, magana mafi gaskiya haramun ne, ko ma waye yake ji haramun ne, shine magana mafi inganci, saboda hadisai da dama sun yi magana akan wannan. Sheikh Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da littafi mai suna Taharimu Alati Tarab, haramcin kayan wannan kiɗe-kiɗen. Da haka in ana magana wannan daban, hatta ita waƙar da take halattacciya in za a sanya mata wannan kayan kiɗan, to sai ya zama bai dace mutum ya saurare ta ji ta ba. Ita ce wanda magabata suke cewa tana haifar da munafinci. Ita ce wanda Ibn al-Qayyim ya yi bayanin cewa irin wannan waƙe-waƙe da kayan kiɗa da sauti da kayan shedan suna sanya mutum, suna haifar da munafinci a cikin zuciya, sannan kuma ba sa haɗuwa da Alƙur'ani. Idan mutum ya yi nisa cikin waɗannan kiɗe-kiɗe, to in ba shi yake ji ba ma ba zai samu nutsuwa ba. In ana karatun Qur'ani zai ji jikin shi yayi sanyi ba daɗi, amma da an fara waƙa sai ga yana kaɗa kai, sai ga yana kaɗa ƙafa, sai ga yana kaɗa hannu. Tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahillahi. An karanta Alqur'ani sun yi shiru, amma ba wai don tsoron Allah ba, kullun sun gafala ne, hankalinsu ma baya gurin. Fa atal gina'u fa kal hamiri tanahaqu. Waƙa tana zuwa sai ka kamar jakuna, sai ga suna ihu, wannan yana kaɗa kai, wance yana kaɗa ƙafa, wance yana rawa da jiki. Wallahi ma raqasu li ajlillahi, suna yin wannan saboda harkar shedan. Diffun wa mizmarun wa naghmatu shadinin fa mata ra'aita ibadatan bi malahi. Kayan kiɗa na bugawa da wanda za a kaɗa da wanda yaushe kaga ibada ta zama da wasa. To in ana magana kiɗa daban, da haka a nan ana maganar waƙa. Idan waƙa ta ƙunshi tunatarwa da wa'azantarwa da faɗakarwa, to wannan babu laifi dan mutum ya yi ta, babu laifi dan an ma'ana an yi maganarta. Shi yasa za ka ga malamai, akwai malamai kuma mawaƙa ne, amma ba sa yin waƙa koyaushe sai da munasaba. Irin su Imamu Shafi'i ba haka kurin koyaushe za su yi waƙa ba su zama suna roƙo da ita. To waɗannan ba su ake magana a nan ba, ana magana da maroƙa mawaƙa, duk wanda zai zo ya waƙa ya yabi wani don ya bashi kuɗi, ko ya ɓata wani don wani ya sallame shi, to su ake magana a nan. Irin wannan yattabi'uhumul ghawuna. Da haka waɗannan mawaƙa da muke gani, hatta waɗannan na zamani wanda za su yi wa 'yan siyasa waƙa, su yi wa ma'ana wani mutum waƙa, su yi wa mai kuɗi, su yi wa wani kamfani, waɗannan duk maroƙa ne, duk layin su ɗaya da masu roƙo, duk tafiyar su ɗaya. Kuma su ne irinsu ake magana cewa suna ma faɗar abin da ba su aikatawa. Amma misali ka iya waƙe ko na Hausa ko na Larabci ko na Turanci, ka yi a sababin wani dalili. An maka haihuwa ka ji daɗi, Allah ya baka ɗa, Sai kai kalmomi, kai baitoci, ka waƙe shi, wannan babu laifi. Ko wani ya mutu, ka yi rasa, kai kalmomi na yaban shi da yi mai addu'a, wannan babu laifi, duk malamai suna yi. Ko kuma waƙa da mutum zai ta addini, ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, faɗa kyawawan halayen shi da kyawawan ɗabi'un shi da wani abin da ya shafi sunna shi, duk wannan babu laifi mutum ya yi. Ko kuma waƙa ta wa'azi irin infiraji, za ga kaga ba magana kiɗa, waƙe ne aka yi shi haka, sai dai kurin yan kurakurai wanda duk ɗan adam ana samun shi da shi, duk wannan babu laifi. Amma irin wannan waƙoƙi na zamani da za a zo ana yi ana kiɗa, waɗannan gaskiya ba su ake magana cewa sun halatta ba.